وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, yammacin 22 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 shekarar miladiya, shekarar bature ta 2024. Wannan shine darasi na 397 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda yake gudana a wannan masallaci da ke ƙarƙashin wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya idan ba ku manta ba, mun ƙare karatu ƙarƙashin ayoyi na Suratul Ma'ida, mun kwana akan aya ta 76. A yau za mu tashi aya ta 77 a cikin wannan sura. Akwai tambayoyi da 'yan uwa suka rubutu. A ganin wannan tambayar, akwai tambayoyin da za su shiga cikin karatu, ma'ana amsar su zai shiga cikin karatu da izinin Allah. Yana tambaya ne game da abin da ya shafi Yahudawa. Shin ana iya la'antar Yahudawa? A la'ance su? To ina ganin kamar karatun yau zai amsa wannan tambaya insha Allah. To sannan gashi wani ya rubuta wata 'yar ruƙa haka, 'yar takarda, bayan sallama ya ce, don Allah malam, ina roƙon addu'ar 'yan uwa musulmi, Allah ya ƙara mini wadata in ƙara aure. Kuma to jama'a, addu'a da yake nema ko? To ya ce ina roƙon addu'ar 'yan uwa musulmi, Allah ya ƙara mini wadata domin in ƙara aure, kuma Allah ya bani ikon tsayuwa da adalci a tsakanin iyalaina. Na gode. Bawan Allah, muna maka fatan alkhairi.
Kamar yadda muke wa junanmu gaba ɗaya fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana wadata, ya ƙara maka wadata, ka ƙara aure, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya baka ikon yin adalci. Wato shi har adalci yake roƙon Allah ya ba shi iko in ma ya yi auren. To ka bari auren ya fara samuwa mana. Wallahu musta'an. Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi, mu ma ya biya mana. To akwai dai tambayoyi waɗanda aka rubuto masu yawa. Don Allah waɗanda suka ji ba a shigar da tambayoyinsu ba sai su yi haƙuri. Akwai waɗanda sun rubuto sun tura daga nesa. Waɗansu tambayoyin manyan matsaloli ne gaskiya, wato matsaloli ne manya na addini, suna da buƙatar zurfafa nazari da bincike da tuntuɓan malamai da wato sanin menene duniyar musulunci take a kai game da wasu tambayoyi da 'yan uwa suke rubutawa. Wanda ya ji da Allah ba a shigar da tambayar shi ba sai ya haƙuri. A yanayi ne la'alla na ƙarancin ilimi ko ƙarancin nazari ko bincike, a yi haƙuri. Waɗanda kuma suka rubuto, akwai tambayoyin da da yawa sun shiga cikin karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da datar da mu. Za mu tashi kan aya ta 77 a Suratul Ma'ida. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق، لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. قل يا أهل الكتاب, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, قل, ka ce da su, يا أهل الكتاب, ya ku waɗanda aka bai wa littafi, wato Yahudu da Nasara, لا تغلوا في دينكم, kada ku ƙetare iyaka a cikin addininku, kada ku zurfafa, kada ku zaƙe, kada ku ƙetare iyaka a cikin addininku, ghairal haqqi, akan abin da yake ba gaskiya ne ba. Ma'ana kada ku zurfafa, kada ku wuce iyaka, kada ku ƙetare iyakar da Allah Maɗaukakin sarki ya aje ku a addini. Wannan aya hani take yi ga Ahlul kitabi game da kada su yi guluwi a addini. Malamai suka ce al-ghuluwu, abin da ake kira da guluwi, shine mujawazatul hadd, shine ƙetare iyaka ga abin da shari'a ta aje ka, ta iyakance maka ka yi, to kada ka ƙetare wannan iyakar. A aƙida kada ka yi guluwi, kada ka zaƙe, kada ka zurfafa. A ibada kada ka yi guluwi, haka nan a mu'amala kada ka yi guluwi. Shari'a ta ce ka yi tasbihi da yatsunka, to kada ka yi da carbi ko kanta da ake na zamani. Yi da wannan guluwi ne a addini. Shari'a ta ce ka kaɗaita Allah, to riƙar wani da baiwa wani wani matsayi ko mukami daga cikin matsayi ko mukamai na Allah, wannan guluwi ne a aƙida. An ce kada ka roƙi kowa sai Allah, kada ka nemi taimakon kowa sai taimakon Allah, kada ka nemi agaji a wurin kowa sai a wurin Allah.
To sa'ad da ka nemi taimako ko agaji ko ɗaukin wani cikin abin da ba wanda ke iyawa sai Allah, to wannan kayi guluwi, ka wuce iyaka a addini. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka girmama malamai, ka mutunta annabawa, ka girmama su. To kuma ba a ce ka ɗauke su ka kai su matsayi na Allah ba. Yin haka guluwi ne game da abin da ya shafi mu'amala da malamai. Shi yasa yana daga cikin abin da wannan ayar take hani game da shi shine guluwi game da Annabi Isa, guluwi game da annabawa. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, kada ku zurfafa, kada ku zaƙe a cikin addininku. Kaga ana magana ne game da wato zaƙewar da Yahudu suka yi game da Isa da mahaifiyarsa Maryamu. Sun zaƙe har ta kai ga suka nasabta Isa, suka ce ai waladu zina, ɗa ne na zina. Wannan kaga zaƙewa ce. Suka ce mahaifiyar shi ta yi zina. Kaga duk wannan yana daga cikin zaƙewar Yahudawa a inda suka nasabta shi ga abin da yake alfasha. Wato wannan kaga guluwi na Yahudawa kenan. Guluwul Yahudi qawluhum fihi innahu walad zina, suka ce ai ɗan zina ne. To kaga zaƙewar su kuwa Nasara shine suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe shi a matsayin ɗa, wato ɗa ne na Allah, ko shi Allah ne, ko kuma shi na uku ne cikin alloli guda uku. Kaga duka wannan guluwi ne na Nasara. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce a nan, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka bai wa littafi Yahudu da Nasara, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, kada ku zurfafa, kada ku ƙetare iyaka, kada ku zaƙe a cikin addininku ghayra al-haqqi, akan abin da yake ba gaskiya ne ba. Kaga ayar tana hani game da guluwi ta kowace fuska, guluwi a aqida ko a ibada ko a mu'amala. Abinda shari'a ta zo da shi shine ka zama tsaka-tsakiya. Haka ya tabbata Allah Maɗaukakin sarki ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wannan al'umma ana kiranta da al'ummatul wasatiyya, ma'ana ta zo ne don ta wato yaƙi zaƙewa da gazawa, wato daidaitaccen addini shine alwasatiyya. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku yi guluwi, kada ku zaƙe, kada ku zurfafa a cikin addininku akan abin da yake ba gaskiya ne ba. Wannan ya yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hani Ahlul kitabi a cikin Suratun Nisa da muka wuto a baya. Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq innama al-masihu Isa ibn Maryam rasulullahi, har zuwa ƙarshe. Kaga yadda ayar can ta hani game da guluwi, haka wannan aya ta hani game da guluwi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tattabi'u ahwa a qaumin qad dallu min qabl, kuma kada ku bi soye-soyen zukatan waɗansu mutane waɗanda tuni kafin ku sun ɓace. Kada ku bi son zuciyarsu, kada ku bi abin da zukatansu suke ƙawata musu. Shine wala tattabi'u ahwa qaumin, kada ku bi son zuciyar waɗansu mutane, mutanen da qad dallu min qablu, tun kafin ku sun ɓata, ma'ana sun ɓata game da Attaura, kaga Yahudu kenan, sun ɓata game da Injila, Nasara kenan. Wato kada ku bi soye-soyen zukatan waɗannan mutane waɗanda tun kafin ku sun ɓace. Wa adallu kathira, kuma sun ɓadda da yawa daga cikin mutane waɗanda suka bi su suka yi musu biyayya. Wa dallu an sawa'is sabil, kuma sun ɓace daga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, ma'ana sun kauce wa tafarkin gaskiya, sun kauce wa tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Malamai suka ce wal muradu hunal islam, sun kauce wa tafarki na musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ce kada wato ku biye ma son zuciyarsu. Son zuciya jama'a yana daga cikin ɗagutun da wasu suke bautawa.
Ana duk abin da ran shari'a mishi to shi zai aikata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Allah ce shin baka ga wanda ya riki son zuciyar shi a matsayin abin bautarsa ba? Wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah. To shi yasa malamai suke cewa duk inda ka ji an ambaci alhawa, to ana ambatan alhawa ne cikin abin da yake ba alkhairi ba ne. Duk abin da ka ji hawa to son zuciya ne, sharri ne. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Wannan aya a cikinta akwai hani game da zaƙewa da zurfafawa da zaƙewa a cikin addini da ƙetare iyaka. Ya tabbata a cikin hadithi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi a hadithin Muslim yana cewa halakal mutanatti'un, masu zurfafawa sun halaka. Halakal mutanatti'un, masu zaƙewa sun halaka. Annabi ya faɗa haka su uku. Ya tabbata Annabi wata rana sallallahu alaihi wa sallama ya shigo cikin masallaci, sai ya tarar an ɗaura igiya haka, an rataye igiya haka a sama. Sai ya tambaya cewa wannan igiyar fa? Sai aka ce haza hablul li Zainaba, ai wannan igiyar matarka Zainabu ce ko Zainab. Fa idza fatarat fi salati ta'allaqat bihi, idan ta yi sallah ta yi sallah ta gaji, madadin ta huta to sai ta rataye igiyar a wuyanta. To kaga zurfafawa kenan. Shine Annabi ya ce hullu, ku kwance wannan igiyar, li yusalli ahadukum nashaba, ɗayan ku yayi sallah da gwargwadon yadda yake nishaɗi, ma'ana yi sallah a cikin nishaɗi. Fa idza fatara falyarqud, idan ya gaji to sai ya kwanta. To kaga wannan wasatiyya kenan, babu tsanantawa babu zurfafawa. Ya zo a cikin hadisi wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan sahabi yana cewa ai ba na fitowa sallar asuba saboda yadda liman wane yake zurfafawa yake tsanantawa. Sahabi mai riwaya ya ce ban taɓa ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi faɗa irin faɗan da Annabi a wannan lokacin ba. Annabi ya faɗa ya ce lallai daga cikinku akwai masu kore mutane daga alkhairi, inna minkum munaffirin, daga cikinku akwai masu kore mutane daga alkhairi saboda zurfafawa, saboda zaƙewa da tsanantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. A wani wuri ya ce yassira wala tu'assira, ku riƙa sauƙaƙa wa mutane kada ku riƙa tsananta wa mutane. Wato kaga tsanantawa shine guluwi da zaƙewa da zurfafawa da ƙetare iyaka a addini. Shi yasa zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hajjatul wada, Annabi ya duka zai jifa, sai ya duka tsinto ɗan ƙananan tsakonkwami, tsakuwa ɗan ƙanana. Annabi sai ya ce da sahabbai bi amsali ha'ula'i farmu, da irin waɗannan tsakonkwami ƙanana da su za ku riƙa jifa. Annabi ya ce kada ku yi jifa da manya, kada ku ɗauki ƙaton dutse ku ce za ku yi jifa da shi. Annabi ya ce wannan guluwi ne, wannan zaƙewa ce, wuce iyaka ce. Wa iyyakum wal ghuluwa fid dini. Annabi ya ce ina hannunku da zaƙewa da tsanantawa a addini. To kaga wannan yana daga cikin tsanantawa a addini, ko kuma an ɗauki addini a matsayin abin wasa ko wasan kwaikwayo. Kaga an nuno wani yana jifan shedan, ya tattakura da dutse ya ja da baya, sai ya ja da baya ya zo da gudu ya yi tsalle sai ya harba, wai da jin haushin cewa shedan fa yake jifa, ma'ana duk shi ya ja ma mutane matsala, bar a jefe shi. Duk wannan yana daga cikin guluwi a addini jama'a. Kaga dai hadisi ne Annabi yake cewa bi amsali ha'ula'i farmu wa iyyakum wal ghuluwa fi din.
Sannan kada ku manta da hadithin Anas, hadithin Bukhari da Muslim, wasu sahabbai guda uku suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tambayi matansa dangane da yaya ibadar annabi take a cikin gida. To da aka ba su jawabi sai suka ce, wa aina nahnu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu ina mu ina haɗa kanmu da manzon Allah, ai ba zai yiwu ba, ai ba zai mu haɗa kanmu da manzon Allah ba. Wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, bayan shi an gafarta masa duka zunubansa, ai ba zai mu haɗa kanmu da shi ba. Don haka ɗaya daga cikinsu sai ya ce shi sallah zai ta yi, fa ana aqumul laila abadan, zai ta sallace dare yana ƙiyamun laili ba hutawa. Wani ya ce shi zai ta azumi ne, wani ya ce shi ba ma zai aure ba. To sai labari ya isa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da su, antumul ladhina qultum kaza wa kaza, ku kuka faɗi kaza da kaza? Suka ce i. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, amma inni wallahi la akhshakum lillahi wa atqakum lah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokin Allah, amma ina azumi wani lokaci ina hutawa, ina sallah wani sashi na dare wani lokaci ina hutawa, sannan ina auren mata. Annabi ya ce wa atazawwajun nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Annabi ya ce wanda duk ya kyamaci sunnata ba ni ba shi. Kaga duka wannan annabi yana yin haka ne saboda magance guluwi da zaƙewa da tsanantawa da zurfafawa a addini. Akwai sahabban da suka nemi izinin annabi ya ba su dama su fiɗiye kansu, su cire wa kansu sha'awar ya mace gaba ɗaya. Malam ya san fiɗiya ko? Fiɗiyewa mana su dandake kansu, su zare wa kansu 'ya'yan marena ta yadda za su hana kansu sha'awar 'ya'ya mata don su wato duƙufa da ibada. Haka Uthmanu ɗan Maz'un ya ce da annabi ya ba mu izini, law azina lana lakhtasaina, da annabi ya ba mu izini da mun zare kanmu. Kaga duka wannan zurfafawa ne, zaƙewa ne, tsanantawa ne a cikin addini. Don haka waɗannan misalai ne na hani da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi game da zaƙewa a cikin addini. Ya zo a cikin wani hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce mana mu musulmi cewa inna hadha ad-din yusrun walan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba fasaddidu wa qaribu wa yassiru wasta'inu bil ghadwati war rawha wa shay'in min ad-dulja. Duka wannan misalai ne na hani dangane da guluwi a addini. Don haka lallai ne kai musulmi ka zama tsaka-tsaki a cikin komi, ka daidaita akan iyakar da shari'a ta aje ka, kada ka zaƙe, kada ka wuce iyaka, kada ka zurfafa. Zurfafawa yana sa wato ka wuce iyakar da Allah Maɗaukakin sarki ya aje ka. Don haka wannan aya hani ne game da guluwi, sannan wannan aya hani ne game da kada musulmi su biye wa son zukatan waɗanda suka wato asalin gabata, sun ɓata kuma sun ɓatar da mutane masu yawa kamar yadda sun ɓace daga tafarki madaidaici. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، Labi'sa ma kanu yaf'alun. Lu'ina alladhina kafaru. Allah ta'ala ya ce Allah an ci waɗanda suka kafirta min bani Isra'il, daga cikin 'ya'yan Isra'il, daga cikin banu Isra'ilawa. An la'anci, an tsinewa kafirai daga cikin 'ya'yan Isra'il. Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka. Wato idan aka ce Allah ya la'ance su, ba wai la'antar Allah kaɗai ba, a dukkan mala'iku da muminai da dukkan halittun Allah, dukkan wata tsinuwa to za ta tabbata a kansu. Allah ya la'ance su, sannan bayi ma sun la'ance su. Allah ya la'ance su, su daga cikin kafirai daga cikin banu Isra'ilawa. Allah ya la'ance su ala lisani Dawud, akan harshen annabi Dawud.
Wa Isa ibn Maryam.
Ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya la'ance su akan harshen annabi Dawud, kuma ya la'ance su akan harshen Isa ɗan Maryam. Allah ya la'ance su a cikin Injila ta harshen annabi Isa, haka a cikin Zabura ta harshen annabin Allah annabi Dawud alaihi wassalam. Zalika bima asaw. Wannan tsinuwa Allah ya tsine musu albarka ne, Allah ya la'ance su ne bima asau, saboda yadda suka riƙa saba wa annabawan Allah. Wannan ba'un ɗin sababiyya ce, ai bi sababi isyanihim. Allah ya la'ance su ne saboda yadda suka riƙa saba wa Allah, suka riƙa saba wa annabawan Allah, suka riƙa saban Allah. Wa kanu ya'tadun, kuma suka kasance 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda suna ƙetare iyaka, suna kashe annabawa. Wannan ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su. Wannan aya al-Imam al-Qurtubi, Allah ya gafarta mishi, a cikin tafsirinsa da ya kawo wannan ayar ƙarƙashin ta sai ya ce fihi mas'alatun wahida. A ƙarƙashin wannan aya akwai mas'ala guda. Wannan mas'alar ita ce wahiya jawazu la'anil kafirin. Ayar tana nuni akan halaccin a iya la'antar kafirai wa in kanu min auladil anbiya, ko da waɗannan kafiran sun kasance ‘ya'ya ne na annabawa. Wa anna sharafan nasabi la yamna'u itlaqal la'anati fi haqqihim, wato cewa don suna da dangantaka wacce take da daraja, to wannan dangantakar ba za ta hana ai itlaqin la'anu akan su ba. Ma'ana ayar tana nuni akan ya halatta ana iya tsinewa waɗanda suke kafirai ko da suna da nasaba wacce take da daraja. To kaga wannan ya amsa wata tambaya daga cikin tambayoyi da wani ya rubuto cewa shin waɗannan Yahudawa waɗanda ake rayuwa tare da su a wannan zamani, waɗanda suke duk wani nau'i na ta'addanci da suke akan musulmi, ko ya halatta ana iya ala'ance su, ko ana iya ala'anci kafirai, ko ana iya ala'anci wasu wato asalin mutane waɗanda ya tabbata an la'ance su, waɗanda ta'addancinsu ya bayyana a cikin al'umma? Na'am, wannan ayar malamai suka ce tana nuni akan halaccin haka. Shi ne fihi jawazu la'anil kafirina wa in kanu min auladil anbiya wa anna sharafan nasabi la yamna'u itlaqal la'nati fi haqqihim. To kaga wannan ya saba wa abin da wasu waɗanda imadi suna da wata manufa, wannan manufar ta kai su ga wato canza ko sauya wata ma'ana ta addini don cimma wata manufa, ko dai ta siyasa ko manufa ta rayuwa ko manufa ta kusanci zuwa ga wasu mutane da suke ganin cewa ai a addini ba a yin tsinuwa, a ana yin la'anta mara jama'a, akwai la'anu mana. Yanzu wannan ayar ba tsinuwa ba ne jama'a. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il. Yanzu wannan tsinuwar da Allah ya ce babu usulubi a jama'a cikinta.
Yanzu wanda ya ce a Ƙur'ani babu usulubi, anya bai samu matsala ba jama'a? Akwai la'anta, akwai tsinuwa. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata guda yana alƙunuti, yana tsine ma wasu ahya min al'arab, wasu manyan kabilu daga cikin Larabawa. Annabi yana cewa: "Allahumma la'an Ra'ilan wa Zakwana wa Usayyata asati Allah wa rasulahu." Annabi ya yi wata guda na yi musu alƙunuti, sai da aya ta sauka: "Laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun." Don haka ana iya la'antar Yahudu, don gashi Allah ya la'ance su akan harshen annabawa a cikin littattafan da Allah ya aiko annabawa da shi. Innama abinda malaman aƙida suke cewa alla'anul mu'ayyan shine malamai suka ce akwai tafsili, shine ka kama sunan wani ka la'ance shi. Shi ma malamai suka ce in an cuce ka, in an zalunce ka, in an mafin ƙarfi ka rasa yadda za ka yi, ya halatta kana iya kai la'anta. Al-Imam al-Bukhari ya kulla babi na musamman a cikin Al-Adab al-Mufrad. Wato abin da ya sa muka tsaya muke waɗannan bayanan, akwai waɗanda suke ganin cewa ai la'anta ba shi daga cikin ladabi na musulunci, ba shi daga cikin ladabi na musulunci. Na'am, amma ga waɗanda bai cancanta a la'ance su ba. Amma waɗanda ya cancanta a la'ance su, Ƙur'ani ne ya fara la'antar su, sannan Annabi a cikin hadisai ya la'anci wasu mutane. Kuma hasali ma yana daga cikin ladabi, bai kore tarbiyya, bai kore ladabi. Ba za a ce wane bai da uslubi ba idan har ya kama wane a la'ance shi ko su wane a la'ance su, ya la'ance su. Wannan ba kora ladabi ba ne, ba rashin ladabi ba ne. Hasali ma Bukhari ya kulla babi a cikin Al'adabul Mufrad game da halaccin tsinuwa ga wanda ya cancanta a tsine mushi. Don haka kullum a riƙa ajiye abu a mazaunin shi inda ya kamata. Ina fata mun fahimta. Amma an samu malamai wasu 'yan siyasa ko suna da manufofi na siyasa, sai su ce su ba za su yi la'anta ba. A wa'an sai a ce shi ba zai la'anta ba. Akwai la'anta a inda ya kamata, akwai inda ya kamata a yanzu misali Yahudu da suke ta kashe musulmi, daidai ne a ce Allah ya la'anci Yahudawa, Allah ya la'ance su? Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Ka dai ji Allah ya la'ance su ne bima asau, ay bi sababi isyanihim wa kanu ya'tadun, aka saboda sun kasance 'yan ta'adda. Kaji Allah ne ya ce sun kasance 'yan ta'adda. Na'am, Yahudu 'yan ta'adda ne, duk da kiraye-kiraye da kafirai irinsu suke yi, duk da akwai haɗin kai na munafunci cewa an haɗu ana ta ƙoƙarin zama don tattaunawa na a tsagaita wuta, ana ta ƙoƙari wai wata ƙasa ta hau tebur ɗin naƙi da ake cewa. Duk wannan makirci ne kuma munafunci ne. Amma duk da wannan kiran da ake a fili, gashi ƙasar Yahudu sun ƙi daina yaƙar waɗannan mutanen da ba makami a hannunsu. Yara ne, mata ne, tsofaffi ne. Asali wani lokaci asibitoci suke kaiwa hari. Sannan sun hana a shigar da kayan agaji da abinci ƙasashen. Allah ya yi gaskiya, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah Maɗaukakin sarki ya la'anci Yahudu. Allah ya kawo musulmi ɗauki da agaji. Allah ya ba su mafita game da fin ƙarfi da aka yi musu. Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Kanu, su waɗannan Yahudu sun kasance, la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hana junansu, ba sa yi wa junansu wa'azi game da munanan ayyuka, hasali ma aikatawa suke yi. Ana ba sa wa junansu hani game da abin da yake mummuna, shine la yatanahawna an munkarin fa'alu. Wannan bai hana wancan idan ya ga wancan ya aikata mummunan aiki, shi ma wancan bai hana wannan. Ma'ana ba mai kwaɓa ma wani.
Ba mai hana wani, hasali ma ci gaba suke cikin aikata munanan ayyuka. Shine la yatanahuna an munkarin din. Asali at-tanahi shine ni na hana ka, kai ka hana ni. Wannan ya hana waɗancan, waɗancan su ma su hana waɗannan. Wato a riƙa yi wa juna wa'azi, a riƙa faɗakar da juna, a riƙa yi wa juna gyara, a riƙa yi wa juna amru bil ma'ruf, umarni da abu mai kyau, wan nahyu anil munkar, a hana mummuna, a riƙa yi wa juna wa'azi. To su sun kasance ba sa yin haka, hasali ma aikatawa suke. Allah ce da bi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa, ma'ana na kin hana umarni, na kin umarni da abu mai kyau da kin hana mummunan abu. Ma'ana ba sa umarni da abu mai kyau, ba sa hana mummuna. To wannan ɗabi'a ta su tir da ita, in ji Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun. Tara kathiran minhum, Allah ya ce za ka ga da yawa daga cikinsu, su Yahudu, su waɗannan mutane, za ka ga da yawa daga cikinsu yatawallawna alladhina kafaru, gaggawa suke wurin nuna wa kafirai ƙauna, sauri suke suna nuna wa kafirai ai suna tare da su. Shine yatawallawna alladhina kafaru, gaggawa suke cikin nuna ƙaunarsu ga kafirai mushrikai waɗanda ‘yan bin addinin gargajiya. To za ka ga Yahudu suna gaggawar nuna musu ƙauna, suna gaggawar nuna musu soyayya. Allah ce labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum. Allah ce tabbas tur da abinda zukatansu wato suka gabatarwa da kawunansu, tur da abinda suka gabatarwa kawunansu na munanan ayyuka, daga ciki akwai nuna ƙauna ga kafirai, tur da wannan aikin, an sakhita Allahu alaihim, hakan ta sa Allah ya yi fushi a kansu, Allah ya yi fushi da su. Shi ne an sakhita Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su saboda suna ta'addanci, suna saɓawa annabawa, suna nuna wa kafirai mushrikai ƙauna, Allah ta sa ya fushi da su. Wa fil azabi hum khalidun, kuma su masu dawwama ne a cikin azaba a lahira. Wato suna dawwama, suna da wata azaba wacce take madawwamiya, azabar wuta a ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Walau kanu, Allah ce kuma inda waɗannan mutanen sun kasance yu'minuna billahi, inda sun kasance suna yin imani da Allah, wan nabi, inda sun kasance suna yin imani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani na gaskiya, wa ma unzila ilai, hakanan inda sun kasance sun yi imani da abin da aka saukar masa na wahayi alqur'ani, mattakhazuhum awliya, Allah ce da ba su riƙi kafirai a matsayin masoya ba. Inda Yahudu sun yi imani da Allah, inda sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da sun yi imani da alqur'ani, Da ba su riki waɗannan kafiran a matsayin masoya ba. Walakin da kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikinsu fasikai ne. Waɗannan ayoyin, kamar yadda kuka ji, ayoyi ne waɗanda a cikinsu akwai kwaɗaitar da musulmi da zaburar da musulmi akan wajabcin tsayuwa da umarni da abu mai kyau da hani ga abin da yake mummuna, wato al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Allah ya zargi Yahudu saboda ba sa umarni da abu mai kyau kuma ba sa hani ga mummunan aiki, hasali ma aikatawa suke. Akwai hadisi da mafi yawancin malaman tafsiri idan sun zo daidai waɗannan ayoyi sukan ambaci wannan hadisi. Daga ciki akwai babban malamin tafsiri Ibnu Jarir ne Tabari, Allah ya gafarta mishi, ya ambaci hadisi daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin akan ambace shi ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyin, sai dai shi wannan hadisi malamai sun ce hadisi ne da bai tabbata ba, hadisi ne wanda yake mursali. Daga cikin malaman da suka tabbatar da irsalinsa akwai alimamu Tirmidhi a cikin ilal ɗinsa, su iya ce akwai inqita tsakanin Ubaidullahi dan Abdullahi dan Mas'ud da shi Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin da ya ruwaito ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: lamma waqa'at banu Isra'ila fil ma'asi nahathum ulama'uhum falam yantahu. Yace a lokacin da banu Isra'ila, wato Yahudu, suka afkawa saɓon Allah, suka shiga cikin saɓawa Allah gadan-gadan, to sai aka samu malamai daga cikinsu suka riƙa yi musu wa'azi, suna hana su game da aikata saɓon Allah. To amma sai ya zan banu Isra'ila ba su hannu ga barin saɓon Allah ba, ba su ji wa'azi ba. To waɗannan malamai fajalasuhum fi majalisihim wa fi aswaqihim wa wakaluhum wa sharabuhum. Malaman da suka yi musu wa'azi da ba su ji wa'azin ba, sai malaman suka ci gaba da mu'amala da su, ba su yanke mu'amala da su ba, suka ci gaba da zama da su a wuraren hirarrakinsu, suka ci gaba da zama da su a cikin kasuwanninsu, suka riƙa ci, suka riƙa sha tare da su, ma'ana suka ci gaba da mu'amala da su kamar ma ba komi. Sun yi musu wa'azi ba su ji ba, amma ba su yanke alaka da su ba. To sai ya ce fa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'dhin. Wannan ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya gwara tsakanin zukatansu, ya sassaba tsakanin zukatansu, ya sababar da ƙiyayya da gaba a tsakaninsu, kamar yadda muka ji a baya. Wa la'anahum ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, kuma sai Allah ya la'ance su a bisa harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa ɗan Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya la'ance su ne saboda abin da suka kasance na sabon Allah a kansa, kuma sun kasance in ta'adda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama muttaki'an fajalasa. Annabi yana daga kashin gide sai ya zauna. Faqala, sai annabi ya ce: wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da Allah wanda raina yake a hannunsa, hatta ta'diruhum ala alhaqqi atiran, lallai ku riƙe hannun maɓarnaci, ku hana shi ɓarna, ku iza ƙeyar shi, ku ja shi zuwa ga abin da yake gaskiya ne, ku tilasta shi akan haka. Wannan hadisi haka Tirmidhi ya ruwaice shi. A wata riwaya ta Abu Dawud daga shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Isra'il annahu kana ar-rajulu yulqi ar-rajula fa yaqulu: ya hadha ittaqillah wa da' ma tasna. Annabi ya ce abu na farko na naƙasa da ya fara shiga cikin banu Isra'ilawa, ya ce ya kasance mutum ne zai haɗu da ɗan uwansa yana saɓon Allah, to sai ya ce da ɗan uwansa: ya haza ittaqillah, kai wani ka ji tsoron Allah, wa da'a ma tasna, abin da kake aikatawa na saɓon Allah ka bari, fa innahu la yahillu lak, bai halatta gare ka ba ka ci gaba, bai halatta ba ka bari. To bayan yi masa wa'azi, thumma yalqahu min al-ghad, To idan ya haɗu da shi washe gari, fala yamna'hu zalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'idahu. To kuma haka ba zai hana shi ya ci gaba da mu'amala da shi ba, ba zai hana shi ya ci gaba da zama da shi, ya ci abinci tare da shi, ya sha abin sha tare da shi ba. Wato kaga bai ƙaurace mishi ba, bai yanke mu'amala da shi ba. To sai annabi ya ce falamma fa'alu zalik, da banu isra'ilawa suka aikata haka, sun yi wa'azi ba a bari ba, madadin su yanke alaka, to shikenan sai suka ƙi yanke alaƙar, suka ci gaba da mu'amala da maɓarnata. Allah Maɗaukakin sarki ce da suka aikata haka, daraballahu quluba ba'dihim bi ba'dhin, sai Allah ya gwara ya sababar da ƙiyayya tsakanin zukatansu. Thumma qala, sai Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, ya ce ila qawlihi fasiqun. Thumma qala, sai annabi ya ce kalla wallah, annabi ya ce na rantse da Allah, la ta'murunna bil ma'rufi, ku wannan al'umma wallahi ko dai ku yi umarni da abu mai kyau, wala tanhawunna anil munkar, ko dai ku hana abu mummuna, wala ta'khudhanna ala yadi zalim, ya ce wallahi ko dai ku kame hannun azzalumi ku hana shi zalunci, wala ta'tirunnahu ala alhaqqi atira, lalle ko dai ku tura shi ku iza shi ku ja shi zuwa ga gaskiya ku tirsasa mishi, aw taqsirunnahu ala alhaqqi qasra, ko kuma ku riƙe shi ku taƙaice shi akan abin da yake gaskiya, aw la yadribanna Allahu quluba ba'dikum bi ba'din, ko kuma Allah ya gwara tsakanin zukatanku ku koma kuna kin juna kuna gaba da juna, thumma yal'anukum kama la'anahum, sannan sai Allah ya la'ance ku in ba ku kula da waɗannan ababe da aka ambata ba kamar yadda ya la'anci banu Isra'ilawa. Kaga wannan hadisi a cikinsa akwai tsoratarwa ƙwarai game da bayyanar barna da shirin masu yin wa'azi da rashin yin umarni da abu mai kyau da rashin hana mummuna in ba a bari ba, da rashin ƙaurace ma mutanen da suke maɓarnata. Ko shakka babu a cikin wannan hadisi akwai tsoratarwa game da haka ƙwarai, kuma hakan yana nuna cewa yana daga cikin sabab ɗin afkowar bala'i ga al'umma shine ɓarna ta bayyana, malamai su shiru su ƙin wa'azi, ko kuma idan sun yi wa'azi ba a ji ba, ba a karɓa ba, kuma sai a ga sun koma sun ci gaba da mu'amala tare da waɗannan maɓarnatan. Wannan yana daga cikin sabubba na afkowar bala'i wa al'umma. Malamai sun tabbatar wannan hadisi duk da a cikinsa akwai wa'azi, amma dai hadisi ne wanda yake a cikinsa akwai irsali tsakanin shi Abu Ubaida da malaminsa kuma mahaifinsa Abdullahi dan Mas'ud. Al-Imam Tirmidhi a cikin Ilal ya ruwaici asari daga wani malami da isnadinsa zuwa ga Abu Ubaida. Wannan ya tambaye shi cewa ko ka haɗu da Ibn Mas'ud? Sai ce ban haɗu da shi ba, kuma ban ji ilimi daga wurinsa ba. To amma kaga kuma gashi hadisi ya ruwaici hadisi daga wurinsa. Malamai suka ce hadisin a isnadinsa akwai inqita. Don haka al-Imam Tirmidhi a cikin Ilal ya tabbatar da hadisin isnadin wannan hadisin mai rauni ne. To amma dai a cikinsa akwai wa'azi ƙwarai da gaske. Hadisin banda shi akwai hadisai da suka zo waɗanda suke kwaɗaitar da musulmi game da amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Lallai ne malamai su tashi su riƙa yin wa'azi. Duk wata barna da za ta bayyana malamai su tashi su yi wa'azi. Barnan nan ta bayyana a cikin awamu ne, wato gama garin musulmi, a cikin anguwanni da gidaje, ko a cikin al'umma, ko barnar ta bayyana a cikin 'yan siyasa ne da masu mulki, ko barna ce ta bayyana a cikin ma'aikatan gwamnati, ko barna ce da ta bayyana a cikin 'yan kasuwa. Lallai malamai su tashi su yi wa'azi. Kuma in sun yi wa'azi ba a ji ba, to kada su ci gaba da mu'amala da waɗannan mutanen. Ya zama suna can kai kana nan a matsayinka na malami. Wannan ya fi maka alkhairi kuma ya fi maka abin da zai kuɓutar da kai da addininka da mutuncinka.
Amma ya zama malamai su yi shiru game da ɓarnar maɓarnata, ɓarnar masu mulki, ko ɓarnar 'yan kasuwa, ko ɓarnar mutanen gari. Malami ya shiru, ko kuma a'a, ya yi wa'azi amma kuma ana ganin shi tare da su, bai ƙaurace musu ba. To wannan na daga cikin abin da ya faru da Banu Isra'ilawa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Don haka lallai ne idan kai wa'azi ba a karɓa ba, to sai ka rabu da su. Idan kana kusa da mai mulki ka faɗakar da shi bai faɗa kuma, sai ka rabu da shi. Idan kana tare da wani attajiri mai kuɗi ko wani ɗan kasuwa ya yi laifi ko suka aikata wani laifi, kai musu wa'azi ba su ji ba, shi kenan sai ka rabu da su. Idan ka ci gaba da ci da sha da kaza da kaza tare da su, to bala'in da ya samu waɗancan zai iya samun ka. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Akwai hadisai waɗanda suke kwaɗaitar da musulmi dangane da abin da ya shafi umarni da abu mai kyau da hana mummuna. Daga ciki faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadithin Hudhaifa ibn al-Yaman, hadithin Imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, shine Allah, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar." Wallahi ko dai ku riƙa umarni da abu mai kyau, ku riƙa wa'azi, wa la tanhawunna 'anil munkar, ko dai ku hana mummuna, wato ku tsayu da amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Annabi ya ce: "Aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban min indihi", ko kuma yayi kusa Allah ya aiko muku da wata uquba daga wurinsa. Thumma latad'unnahu, sai ku yi ta addu'a kuna roƙon Allah, fala yastajibu lakum, Allah baya amsa muku. Hadisi mafi shahara a wannan babu kuma sananne shine hadisin Bukhari da Muslim, hadisin sahabi Abu Sa'idin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Sannan haka hadisin Adiyu dan Umaira da ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin Imamu Ahmad, ya ce Annabi ya ce: "Inna Allah la yu'adhibu al'ammata bi'amali al-khassa hatta yarawu al-munkara bayna dhahranayhim wa hum qadiruna ala an yunkiruhu fala yunkiruhu." Lalle Allah baya azabtar da al'umma saboda laifin wani sashi nata, bai azabtar da al'umma saboda laifin wani ko wasu tsiraru, hatta yarawul munkara bayna zahranayhim, sai in wani mummunan abu, munkarin abu ya bayyana a cikinsu, munkari ya bayyana a cikinsu, wahum qadiruna ala an yunkiruhu, kuma suna da ikon su hana, su yi wa'azi, su yi inkari, su bayyana ɓarnar wannan abun, fala yunkiruhu, sai suka yi shiru, suka ƙin wa'azi, suka ƙin inkari. Annabi ce: "Fa idza fa'alu dhalik", idan har suka aikata haka, azaba Allahu al-khassata wal amma, to Allah sai ya azabtar da kowa, kowa sai bala'i ya sauka, kowa ya ji a jikinsa. Kaga wannan ya so ya kama da halin da muke ciki a yau, shine barna ta bayyana iri-iri a anguwanni da gidaje da ma'aikatu na gwamnati, cin hanci da rashawa, zinace-zinace, cin riba, karɓan cin hanci da rashawa, zalunci da danniya, duk ga sunan sun bayyana a cikin mutane, da luwaɗi da maɗigo da daudanci da duk wani abu da baka tsammani na ɓarna, wacce watakila wata ɓarnar ta sanadinta aka halaka wata al'umma daga cikin al'ummomi na annabawa, amma irin wannan ɓarnar ta bayyana a cikin al'umma. To sai kaga al'amura sun addabi mutane. Wannan yana daga cikin ma'anar fa'iza fa'alu zalika azaba Allahu al-khassata wal amma. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo dangane da abin da ya shafi wajabcin malamai su tashi su yi wa'azi. Duk lokacin da al'amura suka rikice, to babu wanda ake sa rai su kawo gyara Su bayyana wa al'umma alƙiblar da ya wajaba su fuskanta, su bai wa shugabanni shawarwari na ƙwarai wanda in an bi da izinin Allah za a kai tudun mun tsira, su faɗakar da shugabanni, su faɗa musu gaskiya, su yi musu nasiha tsakanin su da su, fi ma bainahum wa bainahum. To duk lokacin da ya zama malamai sun gaza daga muhimmar da take wuyansu, aikin da Allah ya wajabta musu, to daga wannan lokacin al'umma ta kama tafarkin rushewa da rugujewa. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Don haka wajibi ne akan malamai, lallai ne duk abin da ka sani na daidai to ka tsayu da faɗakar da al'umma da kwaɗaitar da su aikata daidai. Abin da yake ba daidai ba wanda ya bayyana a cikin al'umma, a cikin mutane, to kai iyakacin yin ka kaga kai musu wa'azi, ka yi inkarin wannan abin don ka samu ka kuɓuta a wurin Allah. Wannan sunnar Allah Maɗaukakin sarki ne, kuɓutar da waɗanda suke umarni da abu mai kyau. Idan har bala'i ya zo, Allah sai kuɓutar da su. Za mu zo mu karanta qissatu ashabi sabti, wanda akwai darasi babba a ciki jama'a. Allah ya ce wa anjayna alladhina kanu yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adabin ba'isin. Kaga waɗanda suka yi wa'azi Allah sai tseratar da su, waɗanda suka aikata Allah ya halakar da su, ya shafe wasu suka zama birai, wasu suka zama aladu. Ɗan ba ruwana kuma fa, kaga su suka fi yawa a cikin mutane dama, ba su ne awam ba. Wani ce shi dama ba ruwan shi, shi dama fa ba malami ba ne, shi ina ruwan shi. To Allah sai ya yi shiru game da su. Shin ya halaka su tare da waɗanda suka aikata laifi ko bai halaka su ba? Shiru Allah Maɗaukakin sarki ya yi. To kaga wannan sunna ce ta Allah. Duk sa'ad da wata ɓarna ta bayyana, malamai suka tsayu da inkarinta, suka tsayu da yin wa'azi da tsoratar da al'umma da faɗakar da al'umma game da ita, in bala'i ya tashi zuwa Allah sai ya tseratar da su, ya ƙetarar da su. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Allah muna roƙonka, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka fitintinin da suka dame mu Allah ka yaye mana. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah bai fi ƙarfinka ba, kai mana maganinsa. Ya Allah muna roƙonka wannan hali da ƙasar mu ta shiga na rashin tabbas da rashin tsaro da tsadar rayuwa da ƙarancin abin hannu, Allah muna roƙonka ka kawo mana ɗauki da agaji. Allah ka yaye mana abin da ya dame mu. Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ƴan uwan musulmi Falastinawa Allah ka kai musu agaji, Allah ka kai musu ɗauki, ka taimake su akan maƙiyansu. Ya Allah muna roƙonka ka la'anci Yahudu ka rusa su. Allah ka baiwa musulmi nasara a kansu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.